Assalamu alaikum. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Mun tsaya inda Anty Furera za ta tarkata iyalanta ta tafi. Burin kunya Anty Furera har kicin ta shiga. Amaryar mu za mu tafi. Babu rakiya, hannu zan ɗauraye gani nan. Ta raka su har ƙofar ƙasa da irin tarkacen gidan amare, kayan zaƙi da na kwalliya da ta ba ma yara. Ta yi wa Ɗahiru a dawo lafiya, ta koma tana rufe ƙofar saman hawayen da ta riƙe tun da aka jefe ta da wannan kalma suka soma zuba ba ƙaƙƙautawa. Da jan ƙafa ta koma ta gyara gidan tsaf, tana aiki tana sharar hawaye. A ganin ta fyaɗen da aka taɓa yi mata shine dalilin da yasa har Anty Furera ta iya danganta ta da wannan kalma. Idanunta sun kumbura da ta fito daga wanka, ko abinci bata iya ci ba, ta saka rigar bacci mai kyau ta yi kwanciyar ta. Tunanin rayuwa da yadda abubuwa suka kasance mata take yi har dawowar Ɗahiru. Rufa ta yi harka don kada ya ga hawayenta sai ya zaci bacci ta yi. Rufa ta yi harka kada ya ga hawayenta sai ya zaci barci ta yi, ya shiga wanka. Da ya fito har lokacin bata buɗe kanta ba, ya zauna a gefen ta ya ɗan ja bargon. Wannan irin rufe fuska na shiga, wannan irin rufe fuska na shiga kuwa. Riƙe bargon tayi yana ja tana ja, dama idon ki biyu kina ji na shiru ba amsa. Ya zagaya bayan ta ya buɗe bargon. Ka fita ka shirya, tace tana ƙara riƙewa. Buɗe ta yayi da ƙarfi, naki, sai kuma ya buɗe baki hankalinsa a tashe. Mawadda, me ya same ki? Bacci nake ji sosai kawai. Ya ɓata rai, wani irin bacci? Kukan me kike yi? Gabanta ne ya faɗi, don kuwa ba za ta taɓa faɗa masa ba tun da can surutu ba ɗabi'ar ta ba ne, bari yanzu da iyaye suka ja mata kunne akan bai kai ƙara, musamman ma ta dangin miji. Na faɗa maka barci ne kawai. Ya ɗaga murya, me tayi miki? Wa? Anty Furera, dama tun ɗazu tafi da ta tafi na kula baki da walwala, sai na zaci gajiya ce. Kwantar da kanta ta sake yi akan filo. Na ce babu komai, ko ƙarya kake so na yi maka? Mawadda, ba wasa nake yi ba, ko ki faɗa ko na koma gidan na tambaye ta da kaina. Kin san kuma zan iya. Tashi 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 ta ga zai yi, ta riƙo hannunsa da sauri, ta san abin da ya saka ta kuka zai ɓata masa rai, shi yasa da ya zauna sai ta faɗa masa abin da suka ce game da labulen falon. Sai da ta gama ya riƙo fuskarta a cikin tafukan hannunsa. Shagwaɓa ko matar Ɗahiru, da ni ne ke sai na ce na gidanta na faɗa miki, a bakin rimi aka na gidanta a bakin rimi aka kaɗa masa ƙararrawa, amma bari idan mun je gidan sai ki rama. Murmushi ta yi ganin sakayawar ta yi rana. Hankali na ya tashi sosai, na yi zaton abin ya fi haka. Shi ma idan mun je baki rama ba zan rama miki da kaina. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa yana shafa gashinta. Tunawa yayi da ajiye su a gida. Hansa'u da ta biyo shi bakin mota tana cewa yayi haƙuri, ya san halin yayarta. Ya tabbatar abin da suka faɗa ya fi haka, kuma shine dalilin da ya sa ta kuka, ya kuma sa Hansa'u ba shi haƙuri. Ba zai tursasa ta ba akan abin da bata yi niyya ba, amma zai rama ita da kanta Furera ranar da komai zai tabbata. Yana so ta san shine yayi haɗin wannan aure don ta tuna me ta yi wa matarsa. Kin yi bacci ne? Ɗago kai ta yi a hankali, dama kunya ta hana ta tun ɗazu, ko shiryawa bata yi bai yi ba. Ya zo ya zauna ya ɗage gira, shine kika wani kwanta min a jiki kamar kin sami biredi. Kunya ta ji zata janye jikinta, ya sake riƙe ta yana faɗa mata kalamai masu sanyaya zuciya. Cikin natsuwa ya fara nuna mata daɗaɗɗiyar soyayya da ya jima yana da kwanta. Ɗahiru ne ya fara tashi da asuba, Mawadda tana kwance a jikinsa tana baccin wahala. Godiya yayi ga Allah da ya bashi da ita, domin baya da dama ko kaɗan da irin son da yake mata. Duk wata kulawa da soyayya da ango zai bawa amaryarsa ya bawa Mawadda. Jin nauyinsa da girmansa ne ya ƙaru a wurinta, shi kuma ya sami damar tsokanar ta son rai. Tafiyar su Tariwa ce ta sha ruwa, don ya ce yanzu ya fara angwanci babu inda zai je. Ta gama cin nata ta haƙura ta koma tana zumbura baki. Sai aka yi sa'a Baffa ma ya kira ya ce su haƙura da zuwan, ya fi son ta zo bayan an gama kes ɗin nan.
Ta dawo garinsu da martabarta. Suna zaune a falo ya hana ta sakat, duk inda ta motsa yana nan tace yau babu inda za mu je kenan. Haba matar Ɗahiru, amma a taimaka min mana. Saura kwana 3 na koma aiki, kuma dan lokacin nawa sai kin cinye shi a yawo. Har ta fitar da rai yana dawowa gida daga sallar la'asar ya ce ta shirya su fita. Tunda ya kai ta murna ta ishe ta kafin ya tsayar da motar ta kama ƙofa za ta fita. Tsaya mana, ta dakata tana ɗan murmushi. Za ta ga iyayenta, kamar ta shekara ba su haɗu ba. Ba daɗewa za mu yi ba saboda za mu je siyan wayarki. Yayanmu na gode, ta ce tana murmushi. Riƙe godiyarki sai mun koma gida, a gidan ma a ɗaki, a ɗakin ma kuma. Hannu ta sa ta toshe kunnenta ta fita tana dariya, tare suka shiga gidan ko zo buga murna wurin su yaya Ada kuma baki ya ƙi rufuwa, yau ga Mawadda ta yi aure ta yi face da ita, duniya bata ga ɗan ƙwarai kamar Ɗahiru ba. Bata fata Mawadda ta ɓata masa rai a daidai da wuni ɗaya. Sun sha hira, Ɗahiru yana tare da Baba suna maganar shiga kotu. Da za su tafiya ya har ƙofar gida ta rakota, sai da Mawadda ta tare lafiya a gidanta ta sami natsuwa sosai a ranta, don duk shekarun nan tana baiwa kanta laifi a matsayinta na uwa gare ta, tana tsoron zargin mutane akan cewa nata 'ya'yan babu wanda ta taɓa fuskantar matsala makamanciyar wannan sai 'yar kishiya. Kamar yadda yayi alƙawari, ita ya baiwa damar zaɓar waya. Ba wani sanin mai kyau ta yi ba, ta nemi ya taya ta zaɓe waya mai kyau da tsada ya saya mata, sannan suka wuce gida aka buɗe sabon shafin soyayya. Barista Jibril Jibril Jiji shine lauyan da zai kare su. Kafin Ɗahiru ya neme shi sai da yayi bincike sosai aka tabbatar masa da cewa yana da gaskiya da amana. Suna zaune a ofishinsa su uku washe gari, yana yi wa Mawadda tambayoyi bayan ta bashi labarin komai tun daga farko. Tana yi tana kuka, Ɗahiru ya riƙe hannunta ya matse. Ina tare da ke a kowace gaɓa Mawadda, duk abin da kika san zai taimaka mana ki faɗa, ɓoyewar ba za ta amfane mu ba kuma ita ce take cutar da victims irin ki. Kai ta gyaɗa tana kallon sa, sun burge Jiji sosai. Yace anya na taɓa ganin masoya irin ku? Babu, Ɗahiru ya amsa masa yana murmushi. Wannan Ɗahirun da Mawaddansa su kaɗai ne. Dariya suka yi su biyun kafin Jiji ya ce Mawadda, asibitin da aka kai ki a Bebeji muna buƙatar likitan idan zai yiwu ya zo a matsayin shaida. Yaya sunansa? Nan fa ɗaya ita bata san sunansa ba, kamanninsa ma da wuya ta tuna. Jiji ya ce babu damuwa, tunda sun san a wane wata ne da shekarar zai taimaka musu wurin gano shi da sauƙi. Sai kuma 'yan sandan da suka zo suka sa hannu aka karɓe ki. Malam Ɗahiru, idan mun gano su kuma mun yi sa'a akwai hotunan da suka ɗauka, akwai yiwuwar mu yi amfani da su a kotu domin samun biyan buƙata. Mawadda ta yi sauran kallon Ɗahiru cikin tashin hankali, idan bata manta ba har da su baya da cinyoyi inda shatin belt ɗin Bibi ya fito duka an ɗauka, sauran kuwa fuska ce da wuya. Barista Jiji ya kula da yanayinta, sai ta ƙure za mu nuna idan mun sami ƙarancin shaidu masu gamsarwa. Fatan mu Allah ya sa su ma suna nan. Ɗahiru ya ce babu damuwa, wannan case ɗin ba da wasa suka fara shi ba, saboda haka za su ba da goyon baya yadda ya kamata. Ta ci gaba da amsa tambayoyinta, ta ba da lambar Dr. Imran. A nan take Ɗahiru ya kira shi, ta bayyana masa matsayinsa da dalilin kiran. Baya gari aka yi auren, shi yasa bai ji labarin sace ta ba. Shi ma dai ya amince duk bayanan da za su tabbatar da gaskiyarta da maguɗin waccan shari'a zai tattara kafin a neme shi. Mutane na ƙarshe su ne su Garwashi. Ɗahiru ya faɗa masa halin da ake ciki, ya ce za su zo Solidarity wajibi. Abin ya yi masa daɗi, ya ce idan babu damuwa yana son ganin su washe gari, zai faɗa musu inda za su haɗu tare da barista domin ɗaukar nasu bayanan. A hanya yana tuƙi da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya riƙe hannun Mawadda, yake faɗa mata yana so ta yi wa su Garwashi abinci gobe, amma fa ba a gida za mu haɗu ba. Ina tunanin me ya kamata na yi musu ne domin gyara rayuwarsu, ba don su ba da ban san a wane hali muke yanzu ba. Yayanmu, mutane da yawa sun ƙuntata mana a rayuwa.
Kuma da yawa sun kyautata mana. Idan na tuna hakan sai in ƙara jin imani a zuciyata. Komai na Allah yana tafiya bisa tsari ne. Gabansa yake kallo yana yi mata magana. Shi sa karɓar ƙaddara ga mumini yake cikin shika-shikan imani. Kin ga yau mun wayi gari ma'aurata, saɓanin waɗanda da mun yi aure shekara 8 da suka wuce ba za mu zama haka ba. Mun yi kuka mun kuma yi haƙuri rashin juna cikin talauci da rashin ilimi, yanzu kuma mun zama mamallakin juna cikin rufin asiri da ilimi. Kallonsa take cikin so da yarda. Allah ya saka maka da dukkan alkhairi mijin Mawadda. Babu inda zan je in kasa faɗin ina son ka saboda kai abin so ne. Kai ne babban arziki na a wannan duniyar. Allah ya bani kai a aljanna. Ya ɗauki lokaci maganganun nata suna masa yawo a kansa, ya rasa amsar da zai bata saboda tsabar farin ciki. Allah ya kai mu gida lafiya in baki tukuicin wannan addu'a. Ni dai na yafe, bacci ma nake ji. Ita ta kakalo hamma ya riƙe haɓa. Oh, yarinyar nan, me kike tunanin ina nufi? Tuni ta ɗago tsokanar ta zai yi, ta ce ba tausar da kace zaka yi min da safe kake nufi ba? Kai me ka zata ina nufi? Dariya yasa shikenan duk mu wayance. Kowa ya riƙe nasa a zuci. Ɗahiru da Attahir suka je wurin Barista Jiji a wajen ofis ɗinsa, sai ga su Garwashi da maƙarrabansa su Loba Boy. Sun ci abinci har da santi wanda aka zuba musu a park. Ya ce saƙo ne daga Mawadda. Ayya, da bata wahalar da kanta ba, yo meye amfanin family ne banda abinka? Mu fa yanzu mun zama surukanka tunda akwai alaƙa ta jini tsakanin kakanninta da matar kawun Loba Boy. Attahir ya soma dariya, haka ne ɗan uwa, kuma gashi dole mu rinƙa yi wa juna solidarity. Garwashi ya miƙa masa hannu suka tafa. Ashe kai ma duk family ɗin ne? Allah wallahi. Ito dai yanzu ya ake ciki? Kada fa mu je daga bada shaida a rufta da mu gidan maza ko kuwa guys? Ɗahiru ya kalli Jiji da cike da damuwa. Ba zai so aikin alkhairinsa ya juye a kama su a matsayin 'yan daba ba. A lokacin ba ku bashi wani information da zai cutar da ita ba, sannan ba a tuhumar ku da komai, so ina ganin babu matsala insha Allah. Da yamma Ɗahiru ya faɗa wa Mawadda za su fita da Biliya da Attahir. Zaki je wurin Nawal ko zaki kwanta idan na dawo muyi hira? Wurin Nawal zani, idan ka dawo muyi bacci dai. Dariya yayi yana cewa sai ya dawo ɗin a zaɓi ɗaya, sannan ya ce gidan su Anti Ƙariba za mu je neman aure. Tashin hankali. Gidan su Anti Ƙariba za mu je neman aure. Annurin fuskar ta ne ya ɓace ɓat kamar an yi ruwa an ɗauke. Ta haɗa rai, me kace? Ɗahiru an sami abin da ake so, ya wani kashingiɗe akan kujera ya basar, cewa nai za mu je neman auren Anti Ƙariba. Wani abu ta ji ya tokare mata a wuya, ta tashi ta shige ɗaki ta bar shi a wurin. Shafa kansa yayi wanda gashinsa irin na Fulani da suka gada wurin mahaifinsu har ya fara taruwa, ya ce Allah na gode maka Mawadda tana so na. Kusan minti 3 tana ɗaki tana kuka. Aure ko wata bai cika ba Ɗahiru yake faɗa mata zai je neman aure, dan ƙarfin hali har da cewa ta je wurin Nawal, wato ma dare za su raba. Yanzu haka Attahir zai yi mata duk irin girmamawar da take masa. Shi kuma Biliya ƙarshen ta matarsa ce ta faɗa masa ta yi mata ba daidai ba da suka zo, shine zai ce a yi mata kishiya. Allah sarki rayuwarta, daga wannan sai wannan, amma ta alƙawarin daurewa ba za ta taɓa bijire ma Ɗahiru ba. Wani matsanancin tausayin kanta ne ya ƙara kama ta, ta kifa kai akan filo tana kuka haikan kamar yau za a kawo mata amaryar. Kamar yau za a kawo mata amaryar. Ɗahir ya taso yana rangaji abinsa don shi idan ya ga alamun kishinsa a idanun Mawadda wani ƙara son ta yake ji. Kukanta ya jiyo kafin ya buɗe ƙofar, ya ji gabansa ya faɗi. Da sauri ya tura ƙofar ya ganta kwance a tsakiyar gadon ta yi rubda ciki, sai saitin kuka ke tashi. Gadon ya hau yayi ƙoƙarin juya ta, ta maƙale jiki. Subhanallahi Mawadda, me ya same ki? Shiru tayi tana mamakin rainin wayo na maza. Yanzun nan ya juyar mata da duniyar farin cikinta, shine kuma yake tambayar me ya faru. Don Allah faɗa min, baki da lafiya ne? Nan ma babu amsa, duk yadda zai yi taƙi shiru, sai da ƙyar ne ma ya samu ta ce masa ya rabu da ita.
Ya tafi wurin wanda yake so. Sai lokacin ya harbo jirgin nata, ya danna dariyarsa, ya gyara zama daga gefenta, ya buɗe baki, sai jiyo shi ta yi kamar yana kuka. Da farko na zaci wasa ne ta ƙyale shi, sai daga baya ta ji ya buɗe murya yana neman cika mata kunne. Jiki na rawa ta tashi, ta ma manta da nata kukan. Menene? Ƙara sauti yayi ta saka hannu akan bakinsa, da sauri ta toshe, ga nata hawayen na zuba. Cikin muryar kuka ta ce, "Yayanmu, me ya same ka kuma?" Ya kwaɓa kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar saje wanda ya haɗe duka gefen fuskarsa. Ba ke bace kike kuka kuma na tambaye ki kin ƙi min magana? Harara ta dalla masa, idanun nan kamar su faɗo. Ya daure iyakar dariya kada ya yi mata dariya. Kishiya fa kace za ka yi min. Ba dole na yi kuka ba, ta faɗa tana turo baki. Sake buɗe baki yayi har da ɗaga murya, ta ɗora hannu a ka tana salati. So kake a jiyo mu ne? Gara wasu daga waje su zo su rarrashe mu duka mu biyun, tunda ni baki son nawa. Hawayenta ta goge da sauri, ta tattaro wani murmushin dole ta yaɓa a fuskarta. Na daina, don Allah kai ma ka yi shiru. Idan aka shigo ai kunya zaka bani. Saboda kada ki ji kunya kike son na yi shiru? Allah sarki Ɗahiru bawan Allah, matso matso ƙwalla yake ta son yi, abu ya gagara yana ta ƙiƙƙifta idanu. Ba haka ba ne, ai kai ɗin ne kukan naka har ya fi nawa. Yatsanta ƙarami ya kama ya murɗa da nasa yana murmushi. Na daina, amma ki irin alƙawarin kin daina zama kina kuka ke kaɗai. Nayi, tace ba don ta so ba. Ranar da kika karya, idan na kama ki, hukuncin ki shine ni ma kukan zan taya ki. In buɗe murya, banda su Attahir, maƙotan hagu da dama duk sai sun ji sun shigo. Ta zaro idanu, ka ce Allah. Ya matso kusa da ita. Ko a gwada ni? Girgiza kai tayi da sauri. Rufa min asiri. Janyo ta yayi jikinsa suka kwanta, ya rungume ta. Kukan me kike yi to? Daga tambaya ta ina zani? Sai da ta ja hanci. Ita a dole a bar tausayi ta ce, aure ka ce min zaka nema na Anti Ƙariba anjima. Don na ce zani neman aurenta ba ina nufin nema wa kaina ba. Solidarity zan yi mata, na haɗa ta da yayanmu Biliya. Dariya ce ta ƙwace wa Mawadda. Farin cikinta bai ɓuya ba, ta tashi ta zauna ta goge hawayenta tas. Yayanmu, ka rinƙa bayani dalla-dalla ko dan gaba. Kai ne baka yi yadda zan fahimta ba, amma yanzu komai ya wuce kamar iska. Hannunta ta riƙo ta faɗa kansa, gaba ɗayanta fuskokinsu suna kallon juna. Don Allah ke ma kina jin yadda nake ji a kanki? Son ki nake sosai. Bayan hannunta ta sa ta shafi gefen fuskarsa, ni ma haka. Ya sake narke mata a jiki. Ke ma me? Abin da kace mana. Naƙe kafaɗa yayi yana ƙara matse ta. Ni gaskiya a'a. Ki faɗa yadda na faɗa. Kallonsa ta yi yadda ya koma mata shagwaɓaɓɓe tun bayan auren su. Duk wani ture-turen baki ya iya ya sa ta yin abu ko babu niyya. Wani abun idan yayi kamar har mamaki take, wai Ɗahirunta ne tun na da can kuwa? Wai Ɗahirunta ne tun na da can ko kuwa? Komai yayi burge ta yake yi, shiyasa idan ya fita sai ta ji kamar bata da lafiya. Wani ɗan tunani tayi, ta tashi zaune da sauri tana ture shi. Me kuma na yi yanzu? Ɓata rai tayi. Wallahi ba haka ake yi ba. Ba haka ake yi ba yayanmu. Har yanzu ban fara yi miki yadda ake yi wa amaren ba ne? Ya faɗa yana kamo ta. Ni ka ƙyale ni, bana so. Muryarsa da take matuƙar so mai tayar mata da tsigar jiki ya sake ragewa yana sake tumurmusa ta. Ni ina so. Hawaye ne ya ɗigo mata, dama ta iya saurin kuka. Ya zaka rinƙa yi min haka ne? Ganin abin nata na gaske ne ya daina wasan ya zama serious. What is wrong? A iya sani na mata ne suke shagwaɓa, amma tunda na zo gidan nan kullum kai ne kake yi, duk ka tare komai, to ni me zan yi don Allah? Ta faɗa tana ware hannuwanta, ta yi kicin kicin da fuska. Sai da yayi dariya mai isarsa har ta ƙule ta fara kai masa duka, yana karewa yana ci gaba da dariyar ya ce, idan na yi ki rarrashe ni, haka ake yi, da haka ake yi dama. A gidan Ɗahiru da Mawadda ba. Ya riƙo hannayenta da take ƙoƙarin dukansa da su. Ƙwafa tayi ta ce, har fa huɗuba aka yi min akan na rinƙa maka. Cikin tausasawa ya ce, Allah sarki, ki ce a baki wata satar amsar wannan dai na riga ki ce.
An baki wata satar amsar, wannan dai na riga bari ma ki gani. Zillewa ta soma yi. Ya ƙanƙame ta suka kwanta yana dariya tana masa kukan shagwaɓa. Iye, ashe kin iya, ƙara sautin mu ji. Rasa yadda za ta yi da shi ta yi, duk abin da ta yi sai ya mayar na tsokana. Wayar ta ce ta soma ringing, ya miƙo mata. Sunan Nawal ta gani amma muryar Attahir. Muryarsa ta nuna yana cikin damuwa ya ce, "Mawadda, ina Ɗahiru?" Kansa a cinyarta sai shige mata yake yi. Ta kasa magana, da ƙyar ta ce, "Gashi nan." Ajiyar zuciya yayi, "Bashi please." Wayar ta ɗora masa akan kunne, ya haɗa da hannun shi ya riƙe. Attahir ya ce, "Daɗin ta dai nima ina da tawa matar, amma Allah sai na rama. Ka ce ƙarfe 5 za mu fita, amma gashi 6 saura kwata, ina ta waya baka ɗauka. Sai lokacin ya tuna wayarsa na falo. Attahir yana ta mita ya rinƙa dariya suna bashi haƙuri. Idan yana tare da Mawadda baya sanin lokaci ya ja sosai. Kafin ya ajiye wayar Attahir ya ce, "Kuma sai na faɗa wa Yaya Biliya me ka tsaya yi." Kashewa Mawadda ido yayi. Ta kawar da kai tana murmushi ya ce, "Me na yi?" "Abinda zuciyarka ta raya maka," ya amsa da shakiyanci. Jikin Mawadda ya sake maƙalewa, ya sassauta kai Attahir, har ka sa na ji kunya. Attahir ya hau salati, "Shikenan Ɗahiru ya lalace. Muka lalace dai." Mawadda ta jiyo da sauri ya ɗora hannu akan bakinsa yana duka, sannan ya ce wa Attahir ya bashi minti 10 yana zuwa. Kaya ta ɗauko masa, yadi mara nauyi sky blue da hula mai fari da blue ita ma. Yana shiryawa ya ce mata shi dai baya son fitar ko ya ce musu sai gobe. Idan ka fasa ma bazan zauna a gidan ba saboda mun yi faɗa. Ture ta turare take fesa masa suke maganar, ya karɓi kwalbar ya ajiye. Duk kin tayar da kwantacciyar soyayya zaki kore ni, haka zan tafi kina yi min gizo? Kunya ce ta kama ta, ta rufe ido, ya juya ta tana kallon madubin. A daidai kunnenta ya ce, "Buɗe ido ki taya ni ganin matata." Kanta ta kalla ta ba kanta dariya. Ɗahiru na bayanta, yayi kyau sosai, ita kuwa kayan jikinta duk sun gama yamutsewa saboda yadda ya tumurmusa ta akan gadon. Gashin kanta ya fita daga cikin ribon ɗin, shima ya baje ko ina. Ji yadda ka mayar da ni kamar sabon kamu. Sababbin kamu dai amma na kin gane. Ya kashe ido yana riƙe da hannunta suka je falo. Ki je ƙasa, bana son ki zauna ki ta tunani na kewata na damun ki. Wai ni yaushe zaka zama haka ne? Wai ni yaushe ka zama haka ne? Tun lokacin da na fara ganin ki. Sani ne baki yi ba. Bari na je kada mu tsinci Attahir a bakin ƙofa. Bakin ƙofar ƙasa ta raka shi zai fita, ta riƙo hannunsa. "I will miss you I now." Ya saka idonsa cikin nata, ta rumtse ta nata ta da sauri, hannu ya sa a bayan kanta ya matso da ita ya shiga kissing ɗinta kamar wanda za a ƙwace masa ita. Horn Attahir yayi da ƙarfi, ta ture shi ba shiri ya fita. Ya sha tsiya a mota tun yana ramawa har ya kama bakinsa ya tsuke, don duk bakin da yayi yanzu still Attahir na don duk bakin da yayi yanzu still Attahir ya dama shi ya shanye. Kwana 2 da suka wuce. Kamar ta durƙusa a gaban mutanen biyu don magiya da roƙo, fito da kuɗin da bata san adadin su tayi ba. "Bobo, ga wannan ka bashi, kuma na rantse idan ya fito min da Babawo a yau zan ƙara masa." Bobo aminin Bibi wanda a gidansa aka ajiye Mawadda lokacin da suka sato ta. Mahaifinsa babba ne a gwamnati, ya taso cikin gata da sangarta kamar Bibi ɗin. A halin yanzu iyayensa ko ƙeyarsa basa son gani saboda abubuwan kunya da ya jawo musu a unguwa da gari, shi yasa ya ƙarasa kangarewa. Duk abin da ya san zai yi ƙarshe ya koma wa iyayensa baya ɓata lokaci wurin aiwatarwa. Kawai don ya baƙanta musu. Uwa uba Bibi bai san zafin kuɗi ba, yana sakar masa sosai. Hajiya Mara da taimakon Kofur Pascal Wanda ta jiƙa da kuɗi a sami damar ganin Bibi shine ya bata numban Bobo, ya ce ta neme shi su fitar da shi. Sun yi iya yinsu sun rasa hanyar kuɓutar da shi, suka rasa mafitar da ta wuce haɗa baki da Kofur Pascal. Kuɗaɗen hannunsa ya shafa, ya ji da nauyi ko da bai ƙirga ba. Hajiya, kada ki damu, na yi miki alƙawarin za ki ɗauki yaron ki ku tafi. Wani abu da ya jima a kan ƙirjinta ta ji ya sauka. Mutumin da ta bawa miliyan 3 domin ya yi musu biza ya ɓace a doron ƙasa, don kuwa ta neme shi ta rasa. Kuɗaɗen hannunta sun yi mugun ƙasa, amma ba za ta karaya ba. Idan Babawo ya fito sai su koma wani garin da zama, za ta ja masa kunne akan mata, ko ta sami wata 'yar masu ƙaramin ƙarfin ta aura masa, kowa ya huta. Sun gama tsarin komai don Bobo master planner ne. Ko satar Mawadda shi ya kawo idea ɗin yadda za a yi. Wannan karon ma ya baje basirarsa ta kulle-kullen kamar wata mace. Ƙarfe 4:07 na yamma, police station. Kofur Pascal yana ganin abokin aikinsa mutum uku da suke teburin karɓar ƙorafi na farko da an shigo station ɗin sun bingire da bacci, ya kira Bobo ya ce ya shirya, idan komai ya tafi daidai yanzu Bibi zai fito, domin kamar yadda ya faɗa musu an shiga meeting akan case ɗin wasu ɓarayi. Sa'ar su ɗaya, cell ɗin Bibi shine na farko. Ana shiga kuma an raba shi da ɗan mani saboda dukan da yake masa ko da an hukunta shi. Buɗe shi yayi ya fito, sai wari yake ga ciwukan jikinsa, jini ya bushe ya danƙare. Da sauri sauri suka fito saboda yana kallon security ɗinsu ya zaga ban ɗaki saboda murɗawar ciki a dalilin abin da ya saka masa a fura. Suna fitowa inda waɗancan ke bacci guda cikinsu, ashe baccin bai yi nisa ba, amma ba shi da kuzarin ɗaga koda yatsa, sai dai ya ga fitar Bibi da Pascal wanda ya kawo musu yogurt mai sanyi da aka saka wa maganin bacci. A guje Bobo ya fisgi mota suka bar wurin. Shi kuma Pascal ya koma ya kwanta cikin su kafin su DPO su fito daga meeting. Ruwa da abinci wanda Hajiya Mara ta ba da domin ya ci kafin su iso inda za a ɗauke ta su wuce Kaduna. Ta tattara abin da za ta iya su nausa kudu. Bobo ya bashi, kamar tsohon maye haka ya ringa gabzar abincin nan ko taunawa babu. Sai da ya ji cikinsa kamar zai fashe ya yi wata muguwar gyatsa, idanu a ƙeƙashe. Bayan Bobo ya gama yi masa bayanin komai ya ce, "Ba zan bar garin nan ba sai na lahanta munafikin nan da ya aure min mata. Ko baccin kirki bana iyawa saboda tunanin suna can suna cin amanata." Dariyar mugunta Bobo ya yi, "Na san zaka buƙaci hakan Bibi, shi yasa rannan na zo station ɗin na bi bayansa bayan Pascal da ya fito da kai ya tabbatar min shine mijinta. To cut the story kid, na san gidansu, mu je gidan Bobo." Mu je gidan Bobo? What? Yanzun nan? Haba, ka bari ka je wurin Hajiyarka, idan an matsa kwana 2 ka dawo mu je a gabansa wallahi a yi mata aiki. Idan ban je yau ba ɓacin rai sai ya kashe ni kafin 'yan sanda. Mu je da wannan ƙazamin jikin a gaban idonsa ka ɗaure min shi ya ga yadda ake nuna wa mace soyayya. Tafawa suka yi, Bobo ya karkaɗa mota sai anguwar Rijiyar Zaki. Suna zuwa gidan Attahir da Ɗahiru suna fita gilashin motar Ɗahiru saboda tint ne sai suka yi zaton Mawadda tana baya, suka shiga bin su har gate ɗin gidan. Dr. Auwal ciki suka shiga da motar su Bibi suka jira a waje don yau sai ya wulaƙanta Mawadda da mijinta zai ji daɗi. Hajiya Mara tana ta bugo wayar Bobo amma Bibi ya ce kada ya ɗauka, ɓata plan za ta yi. Da rawar jiki Dr. Tani ta fito bakin nan har kunne tana ta murmushi. "Menene haka ‘'ya'yana za ku tsaya daga waje? Ku shigo nan gidanku ne, ku ba baƙi ba ne." Murmushi suka yi a tare suka bi bayanta. Bayan sun gaisa ta tashi da kanta ta kawo musu abin sha, sai ɓare-ɓare take, ba ta son abin da zai ɓata wa Ɗahiru yanzu ko kaɗan. Kuma ko kaɗan kuwa yaron yana burge ta, ina ma nata ne ko mijin ƴarta. Tana kawo musu ta tafi kiran Ƙariba wai ta zo sun zo duba ta ne. Ita ma da sauri ta tashi. Dr. Tani ta ce, "Yi a hankali, cikinki bai gama warkewa ba." "To Mommy, zaɓar min kayan da zan saka." Murmushi Dr. Tani ta yi ta faɗaɗa Ta ɗauko mata wani haɗaɗɗen material ta saka, fuska ta sha kwalliya tana zuba ƙamshi suka fito tare. Ahirin ta ce tana saukowa baki buɗe. Anty Ƙariba shi ma ya faɗa yadda ta yi suna dariya shi da Attahir wanda sai lokacin ta kula da shi. Attahir, ashe tare kuke? I wallahi antinmu, yaya ƙarfin jiki? To bari mu dakata nan sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora inda muka tsaya.